الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Madadin shugaban ƙasa, President Bola Ahmed Tinubu, da mataimakinsa, Sanata Kashim Shettima GCON, da masu bukata na musamman wanda adadin mu ya kai miliyan 35, nake miƙa saƙon godiya zuwa ga gwamnatin jihar Katsina, duba da cewa irin bajinta da ta nuna ta wajen wasanni na masu bukata na musamman. Ina miƙa saƙon godiya wanda shi mai girma kwamishina ya samu girma gwamna aka shirya wannan wasa.
Zai yi turanci.
Wannan wasa ba wani wasa kaɗai haka ba ne. Wasa ne wanda yake zai ɗauke masu bukata na musamman
Kawo mic ɗin.
daga talauci da rashin aikin yi da baƙin ciki da takaici na filin na cewa su suna da bukata na musamman suna zaune su kaɗai.
Ba shi mic ɗin.
Wannan para soccer competition da ake yi yau a Katsina ya zama zakaran gwaji ga sauran jihohi su yi koyi, saboda ba don komin ba, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu a ƙarƙashin tsare-tsarensa na Renewed Hope Agenda ya ƙirƙiro ma'aikata wanda ake cewa National Sport Commission, and sport is for development. Kuma muna alfahari da shi mai girma gwamnan jihar Katsina da yake da Ministry of Youth and Sport Development, wanda kuma ya ɗauko matashi haziki, injiniya wanda ya san aikinsa, ya ɗora masa nauyin kwamishina, ya ba shi wannan cikakken iko da cikakken dama ya yi aiki da masu bukata na musamman. Muna maka godiya, Honorable Commissioner, saboda wannan wasan ba ƙaramin inganta rayuwar masu bukata na musamman ba. Duba da haka ne muka amsa gayyata a matsayina na wakilin shugaban ƙasa wanda yake baiwa masu bukata na musamman shawara ta abubuwan da ya jibince su ta ilimi, ta fannin wasanni. So muke muga cewa wannan wasan an yi koyi da shi kuma an rinka yin shi a koda yaushe, ba wai an yi shi sau ɗaya bane kawai abin nan. Shi yasa daga zuwa na jiya na samu mun yi zama da shi mai girma gwamna, na yi masa godiya saboda Katsina tana ɗaya daga cikin jihohi wanda ta zama zakaran gwajin dafi na ɗaya da ta samu kyaututtukar yabo a wannan National Para Soccer Game da aka gama a wancan satin da ya wuce. Shugaba Bola Ahmed Tinubu yana alfahari da para soccer athlete na Katsina wanda yake fitar da Najeriya a kunya. Kowa ya riga ya san cewa tarihi ya riga ya nuna masu bukata na musamman su suke fitar da Najeriya a kunya idan an yi wasanni. Za ka ga suna cin tagulla, suna kawo gwalagwalai a Najeriya. Wannan manuniya ne da duniya za su san cewa makafi da Allah ya jarabce su da rashin gani suna da rawa da za su taka in an ba su dama. Kurame ma haka, suna da wasannin su, suna da dama da za su taka da rawa da za su taka idan an ba su dama. Haka zalika guragu, wanda kowane wasa da kuka sani wanda yake bani adama zai rinka yi a duniyar masu bukata na musamman ma ana yi, kuma shi ne muka ga yau ya faru a Katsina.
Da ƙarshe nake taya ku murna da wayan da suka cika gasa. Kowa ne wanda ya zo wannan gasar nan, babu loser, babu winner, dukanmu winner ne. Ina fa alfahari da ku. Sannan kuma muna godiya da shi mai girma gwamna da honorable commissioner da ita kuma ainihin Hajiya Hajara, wanda tana da NGO a Plan. Muna aiki kawance da kawance da ita da ofis ina isa, tana kawo initiative da yawa wanda yake kuma ina kira da mai girma commissioner da ka ci gaba da bata goyon baya. Irin su ne wayan da za mu riƙa leveraging, muna partnership, muna aiki da su kafada da kafada. Kuma da ƙarshe nake kira da ainihin masu buƙata na musamman da ku haɗa kai a duniyar masu buƙata na musamman. Kamar yadda muke magana da shi mai girma gwamna, muna da wakilci, muna da shugabanci, muna da tsari a nan wajen. Tare da mu akwai sarkin makafi, ya zo ya halarci wannan. In kuka zo jam'iyyar APC, muna da Malam Ɗahiru Gambo Rafin Daɗi, wanda yake wakiltan masu buƙata na musamman a matakin APC. Akwai kuma SSA na shi shugaba, shi mai girma gwamna, wanda yake baiwa mai girma gwamna shawara ta duba masu buƙata na musamman. Akwai shugabannin jona da ƙungiyoyin mu duka. Duk kowa da kuke gani nan wajen, duka shugabanni da kuma duka muna da wakilci muka halarci wannan taron. Saboda haka da ƙarshe nake kira, nake kuma addu'a Allah ya komar da kowa gida lafiya. Kuma assalamu alaikum, mun gode sosai.